Dubin gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da jimirin sauraron mu. Yau ma Allah ya nufa ga mu da wani sabon bidiyo mai taken duk wata ta aure wato namiji mai riga bakwai ta yi sa'a, babu macen da ta dace irin ta. Ku biyo mu a hankali domin ku ji wani irin namiji ne mai riga bakwai. Masha Allah, barkanku da dawowa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki a wajen ku da ku danna mana wannan alama da aka rubuta subscribe a ƙasan bidiyon. Sannan ku danna alama ta ƙararrawa wanda da zarar mun sa sabon bidiyo za ku gani, ku ilimantu, ku fahimtu, a kuma ƙaru a nishaɗantu. Muna godiya. Kamar yadda takin bidiyon na yau ya kasance, wato duk wacce ta auri namiji mai riga kala bakwai to ta yi sa'a. Wannan wata Hausa ce da aka juya ta aka lulluɓe ta, yanzu za a yi mata fashin baki domin a fahimta. Abin da ake nufi da namiji mai riga kala bakwai, ko kuma a Hausance a ce mijin mareniya, wato shine namijin da yake da wasu siffofi guda bakwai wanda ba kowane namiji ne ya mori wannan halayen ba. Idan har mace ta yi dace ta auri miji irin wannan, to ita fa gaskiya sauran mata sun rako ta duniya ne, sai ta gode wa Allah ta riƙe abin ta hannu bibbiyu. Ku biyo mu za ku ji ɗaya bayan ɗaya irin wannan halayyar. Hali na farko, miji wato kuma masoyi. Miji masoyi wato mijinki ne, sannan kuma yana nuna miki tsantsar soyayya da ƙauna da bege, yana lelaya ki lelaya irin ta masoya ta kowane ɓangare. Baki da ƙorafi, baki da ƙamfa ta soyayya. Soyayya a gida, soyayya a waje. In kika samu miji mai irin wannan riga to kin more. Sai riga ta biyu, wato rigar miji uba. Idan kika yi sa'a kika samu miji da ya kasance miki, ya zama miki kamar uba, wato baki da wata lalura, baki da wani kuka da zaki yi ki ce kuka ne na rashin mahaifi. A ce ko kina da mahaifi a duniya ko baki da shi a duniya, mijinki ya zama tamkar mahaifi a gare ki. Idan sha'ani ya zo ta ɓangaren da uba zai miki rana, mijinki ya miki rana a wannan lokacin, wato ya ari riga irin ta mahaifi ya sa a jikinsa ya tsaya miki kamar a matsayin mahaifi. Wannan miji in kika yi dace kika same shi kin more. Sai riga ta uku, idan kika samu miji wanda yake iya sanya riga ta uku, wato ita ce rigar uwa, ya zame miki uba, ya zame miki uwa ta kowane ɓangare, baki da matsala, baki da kuka da zaki ce kina da rashin mahaifiya, don haka babu wata mahaifiya da zaki kai kukanki. A ce mijinki ya zame miki uwa, ya zame miki uba ta kowane ɓangare. Duk irin abin da uwa za ta yi wa ‘yarta na share mata hawaye, a ce mijinki ya yi miki. Idan kika dace kika samu irin wannan miji, to ki gode wa Allah. Suna da karanci a cikin al'umma. Sai riga ta huɗu, ki samu miji wanda zai sa riga ta huɗu, wato ita ce ya sa riga a matsayin yaya a wurinki, wato ya zama kamar kanwa kike a gurinsa. Duk irin abin da ɗan uwa yaya zai yi wa kanwarsa, ya ga ya kare mutuncinta, ya kyautata mata, ya mata duk wasu abubuwa, sun yi hira irin ta ya da kanwa da yayanta, a ce yana miki. Wannan ma wata riga ce ta musamman da duk matar da ta samu miji mai sa irin wannan rigar ta more. Sai riga ta biyar shine ya sa rigar zama aboki, ya zama tamkar abokinki a wani lokacin. Ku yi wasa, ku yi dariya, ku yi shawara, ku yi ƙeƙeta, ku yi duk wasu abubuwa na nishaɗantaka da za ki iya yi da ƙawarki ko da abokinki. Wannan in kika samu miji mai sa irin wannan rigar to kin more. Sai riga ta shida, ita ce riga ta malantaka. A ce idan mijinki ya iya sa rigar malantaka a jikinsa, ya zame miki tamkar malami, ya koyar da ke addini, ya koyar da ke duk wani ilimi na rayuwa wanda za a ce tamkar a makaranta kike. Wannan miji yana da wahalar samu, sai dai a yi addu'a Allah ya datar da mu. Idan kika samu miji irin wannan, ki riƙe shi hannu biyu. Sai miji wato sai riga ta bakwai. Riga ta bakwai shine ki samu miji ko ki samu namijin miji. Wato in kika samu namijin miji shine wanda zai kare miki ko kuma zai biya miki buƙata a matsayinki na matarsa, a matsayinsa kuma shi na namiji, kuma a matsayinsa na mijinki, wanda ta kowane ɓangare zai zame miki namiji na haƙiƙa na sosai ta fannin dukkan wasu abubuwa na rayuwa, ta zamantakewa aure, a ɓangaren shimfiɗa, ya kasance ki ji a cewa lalle kina tare da namiji ne. Wannan in kika same shi ki gode wa Allah.
A masu kallo da sauraro, wannan su ne riguna guda bakwai da idan mace ta dace ta samu miji mai irin wannan sa irin wannan riguna, to ta gode wa Allah, suna da karanci a cikin al'umma. Muna godiya a tara.